Zakzaki. Saboda idan har aka yi wa Malam Zakzaki adalci, to kamar an yi wa duk al'ummar adalci ne. Kuma zaluntar Malam Zakzaki da rashin yi masa adalci, to zalunci ne da rashin adalci ne ga kowa da kowa, ko mutum ya sani ko bai sani ba, ko ya gane ko bai gane ba, ko ya yarda ko bai yarda ba. Saboda haka za mu ci gaba da nanatawa, mu ci gaba da rubutawa, mu ci gaba da wato ainihin a sanar da waɗanda ba su sani ba cewa dole ne a yi wa Allama Sayyid Zakzaki adalci, wato justice for Zakzaki kenan. To sannan sai abu na ƙarshe kuma, wato dole ne mu nazari, yaushe za mu ɗauki fansa?
Ƙara kusanci.
Yaushe za mu ɗauki fansa na wannan zalunci? Eh? Kar wani ya ce min, ai kai kai kai, kaji ma suna cewa za a ɗauki fansa. Malam, za mu ɗauki fansa, kaji? In baka sani ba ka sani. Mu ne muke karantawa a ziyarar Imamu Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ko ba haka ba? A cikin ziyarar, ina jin baka jin mai waccan magana baya jin larabci ne. Muna karanta cewa waje alanin lahumma, Allah ka sanya ni mina ɗalibi na bi sa'arihi, cikin masu ɗaukar fansar abin da aka yi wa Imamu Hussein. Yau shekara nawa da wannan abin da faruwarsa? Tun shekara ta 61 fa a hijira. Yau shekara sama da 1400 da wato sama da shekara kusan shekara 1400 ne za a ce. A cikin shekara 1444 za ka cire 61 ne kawai. Amma kaga muna cewa sai mun ɗauki fansa. To yaya wannan abin da ya faru shekara 7 kacal kacal, ba ma ganin Yazidu, amma muna cewa Allah ya tsine wa Yazidu, kuma wata rana za mu ɗauki fansa akan Yazidu. Shi ko wannan Yazidin Najeriya, kaga muna ganin sa ai. Zai dawo ne ya tafi gidan gonarsa kamar yadda yake faɗa, ya ci gaba da kiwo, shi kenan magana ta wuce. Ya kashe mutum 1000, to haihata haihata, wannan ba zai yiwu ba. Ya sani cewa duk inda zai je ya zauna, ko a Daura, ko kuma ya tafi Isra'ila inda suka sa aka yi wannan aikin, ko ya tafi Amerika, to ya sani cewa a wuyansa akwai jinin mutum sama da 1000, kuma muna bi bashi. Kuma za ku ce mun gaya muku, watan wata rana za mu ɗauki fansar wannan jinin insha Allah. Mu kwalla salati ga Annabi da alayansa. A ƙarshe, 'yan uwa, da yake sun ga 12 Disamba ta karato, to har sun ci gaba da makirce-makircen nasu da kulle-kullen nasu. Wani wato rubutu ne ya bayyana